Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke kawo muku masana ko masu fashin baki ko majibantan wasu al'amura akan al'amuran da ke kai suna komowa, domin ba su dama su yi fashin baki ko kuma ilmantar da al'umma akan haƙiƙanin yadda al'amari yake ko kuma gaskiya abu, domin a wayar da kan al'umma akan matsalar da take ciki. Idan akwai wata dambalwa da ta mamaye jihar Zamfara tsawon makon da ya gabata ko wannan makon da ke shuɗewa, shine dambalwar canjin shekar gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle daga jam'iyyar shi ta asali ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Wannan abun ya jawo cece kuce. Kamin a shiga, abu ne wanda ya zo da takaddama. Takaddama shine su 'ya'yan jam'iyyar APC na asali waɗanda ya taras a cikin jam'iyyar suna zargin cewa yana yunkurin shigowa jam'iyyar ta fagen baya, wadda suna ganin cewa adalci na mu'amala ya yi tanadi da cewa ya neme su, ya tuntuɓe su, a zauna a yi sharaɗi da tsari kamin ya shiga jam'iyyar su. Amma sai yake yunkurin ya koma Abuja ya raba ga wasu gwamnoni da masu faɗa a ce a cikin jam'iyyar APC ta ƙasa ya shigo jam'iyyar, wanda suna ganin cewa duba kamar yadda kalamun shugabannin suke faɗi, ba wani ɗan mahaluki wanda isa jeho musu wani cikin jam'iyyar APC ba tare da bin ƙa'ida ba kamar yadda kundin tsarin jam'iyya ya tanada. Wasu suna ganin cewa duk matakan da ya kamata a bisa wasu majiya da muke ji Bello Muhammad Matawalle bi na yunkurin zama da tsohon gwamna Abdulaziz Yari, wanda a lokacin shine jigon jam'iyyar APC, domin a yi maslaha a ba da tsari da sharuɗa na shiga jam'iyyar, Abdulaziz ya bijire, ya ƙyanƙyashe kafa, ya ƙi ba da dama a zauna da shi. Bai kata ba ya nuna ma duniya cewa an mai ba daidai ba, sai da ya tabbatar da cewa maganar canjin sheƙa ta Bello Matawalle ba gudu ba ja baya. Akwai bayanai nau'i daban-daban waɗanda suke ta yawo. Bayan an zo an karɓi gwamnan jiha Bello Muhammad Matawalle, mun ga 'yan jam'iyyar APC sun tokare a Kaduna ana ta taro. Ɗaya daga cikin tarukan shine wanda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya jagoranta, wanda ya ce a matsayin shi na ɗan aikin shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ganin yadda zai haɗa kanun 'yan jam'iyyar APC da su 'yan PDP da suka shigo domin maslaha a samu a ɗinke barkar da ke cikin jam'iyyar APC. Wannan dai matsala ce ko kuma tirka-tirka ce ta siyasa wadda an gaji wannan, kuma baka iya raba siyasa da wannan. Kamar yadda muka faɗa muku, da zarar su 'yan APC da ke Kaduna suka dawo, za mu buɗe wannan dandalin domin fara fashin baki da yamma al'umma bayani gaskiya al'amari da kuma yadda ake ganin za ta kaya. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Damba, jigo kuma ahali a cikin gidan siyasa Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Yana a wannan ɗakin cikin shirin Da Wace Kazo domin yin fashin baki akan yadda suke ganin su an yi musu shiga kuce da matakan da za su ɗauka da kuma yadda makomar jam'iyyar APC za ta kasance a jihar Zamfara, musamman a zaɓen da ke tafi na shekara ta 2021. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin Ba Bako Hakim.
Barka ka dai.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye.
Honorable, ya kuka kalli tsarin yanda gwamnatin jihar Zamfara, wato Bello Muhammad Matawalle, ya shigo cikin jam'iyyar taku ta APC?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da komai da ya ƙara nuna mana dawowa gidan wannan TV na Tanda Bulowa, ko in ce gidan TV da a yanzu ake yayi, saboda yana ɗaya daga cikin gidan TV wanda nan take in an kai abu duniya take kallo gaba ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, kamar kullum suna na Honorable Babangida Damba. Kuma wannan tambaya da ki na ji daɗin wannan tambaya, saboda mai saurare ya kamata a warware ma mutanen jihar Zamfara zare tun daga zare habawarsa. Abin da ya faru lokacin da wannan maganganu suka taso, duk wanda a jihar Zamfara zai ga cewa an ɗauki watanni aƙalla kimanin wata 4 ana wannan cece kuce, muna ta ji labari a ce gwamna zai dawo jam'iyyar mu, gwamna zai dawo jam'iyyar mu, an ta wannan magana, an ta sa lokaci, an ta sa ranaku, amma dai magana tana zama shaci faɗi. Na sa akwai lokacin da aka sa lokacin ma da za a 29 mai an sa wannan rana, rana ta zo ta wuce. To kamar abin da nake so mai saurare ya ƙara ma shi jagoran wannan tafiya na jam'iyyar APC, Honorable Sheikh Dr. Abdulaziz Yari, adalci, cewa ko mataimakin gwamna bai yi press release ɗin shi ba sai da ya tabbatar da abin da aka cewa ya zama gaskiya, saboda duk maganar da aka yi ya ce. So ko da ƙarshen ƙarshe dai mun samu notice Na cewa lallai zai dawo jam'iyyar APC ranar Talata. Kuma notice ɗin nan da aka samu na zai dawo ranar Talata ne ka ganin ranar Saturday aka same shi.
Shine ƙasa
Aka kira jagoran wannan tafiya, lallai caretaker Mai Mala ya kira shi ya gaya mashi, don ba da shugaban ƙasa ya yi magana ba, cewa lallai gwamnan Matawalle ya je ya yi magana da shugaban ƙasa cewa zai dawo jam'iyyar APC. Ya ce to alhamdulillah, ai wannan abu ne wanda ya kamata. So amma ya ce musu to zai yi ƙoƙari ya zauna da mutane domin a yi magana da su. A al'ada a nan jihar Zamfara wannan shine na biyu a gwamna yana kujerar gwamna ya ce zai canza sheka. Ina tuna lokacin da aka zaɓi Mamuda Aliyu Shinkafi a ANPP, ya yi irin wannan, amma nashi da yake akwai tsari, ai shugaban ƙasa marigayi Yar'Adua shi ya zo ya anshe shi. Wanda wannan yanzu wanda aka yi, shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ai yana Najeriya, amma babu yanda za a yanzu a ce irin jihar Zamfara, wadda ga tarihin ta tun 1999 take da structure wadda tana kawo mulki, wadda wannan jam'iyya wadda suka baro kowa ya san jam'iyya ce wadda ba ta iya komi. An yi lokacin da tana iya komi wanda an kai 7-7 can zaɓen da aka yi na farko, amma tun daga wannan lokacin aka koma ana karɓe komi daga gare ta. So bai yiwuwa jam'iyyar da take da structure ta ƙwarai a ce kawai za a zo a faɗa ma mutane ƙasa ga awa 48 a ce kawai su ce za su zo su yi wannan taro na ran Talata. Ina tunanin mai tunanin haka nan in har ya yi mutum ya samu kai ne wannan tunanin, to gaba ɗai abin da nika ɗauka shi bai sa abin da a siyasa ba. Ni yanzu misali ina da magoya baya, irin misali yanzu inda a cikin wannan jam'iyya da aka iso akwai irin dattijo Baba Salihu Mai Buhu Gumi, akwai irin su na Bature Shattima na Huce, akwai irin su Bargaja Gumi, akwai irin su Ilili Bakura da sauransu. Duk wani wanda ki sani wanda ya faɗi aji wanda a dattijo su irin mai kuɗi kaya a Maradun, dukkan su gaba ɗaya wa'anga mutane ne waɗanda suna da magoya baya. Akwai zargi ga siyasa, yau za a ce kawai an kai ƙarshe cikin jam'iyyar mu za mu samu ƙaruwa, amma mu mutanen da an magoya bayan mu ba mu zo muka zauna da su muka ce musu ga ƙaruwar da za a samu ba. Misali lokacin da muka je Kaduna, ai ana magana Talata, mu abin da muke tunani adalci shine a bari a yi consultation da mutane, after consultation a ba kowa dama ya dawo tun daga mataki na mazaɓa har na rufa ya gaya ma mutane, to da Allah ga wani abu ya tashin tashi na ta taso, mun dai cimma matsaya bisa ga jagorancin wani da aka yarda da shi ne jagora, ga abin da ya faruwa, ga abin da ya faruwa. An zo an kira mu, daga lokacin da aka kira aka fara zama, an fara shi daga ranar Lahadi, an kai har ranar Monday ana yi. Daga ciki bayan mun zauna da jagora ya haɗi cewa kowa ya yadda da shugabancin da aka bashi, kuma da abin da za a yi za a yi ma kowa adalci, ba za a yi abin da za a cutar da kowa ba. Saboda haka akwai zama bayan an ƙara wannan da muka yi wuraren ƙarfe 3, ya ce akwai zama da za a sake yi ƙarfe 4. Bayan ƙarfe 4 akwai wasu da za su zo kuma a sake zama da su ƙarfe 9 na dare. Bayan haka nan an tashi aka ƙara zuwa da wa'annan mutanen wa'anda asu ne harkar jam'iyyar, misali irin Dr. Dauda Lawal Dare, irin Injiniya Ibrahim Shehu Bakau, irin Sarkin Rafin Gusau, Sagir Hamidu da shi jagora da sauran masu ruwa da tsaki. Bayan sun yi wannan zaman aka sake ƙarfe 9 na dare, kusan 10:30 na dare, sai gwamnan birnin Kebbi da Badaru suka zo, da Aliyu Magatakardan Wamakko da Aleru suka taho. Cikin ma zaman da za a yi su ba su ma zauna aka yi zaman da su ba, dai aka yi maganganun da za a yi su suka wuce. Ƙarshe aka bar Badaru da Atiku Bagudu aka ci gaba da zama. Still ana zama ana so a cimma matsayin da ta kamata. Ba magana ba ce aka so in ana so a samu haɗin kan 'ya'yan jam'iyya, ba magana ba ce ta a ce yanzu yanzu za a kai ƙarshe a faɗa ma mutane har su komo Zamfara su faɗa ma mutanen su sannan su tai taro. Saboda babu dalilin da zai sa yanzu kamar irin Mai Buhu Gumi ko irin na Bature na Huce kawai sai a cinte daga Kaduna ya dawo direct ranar Monday, an gama zama misali an taso duka duka ma ai ranar Monday da zaman da aka yi ranar Monday ba a cimma matsaya ba. Ai sauran gwamnonin an ba su feedback, wa'annan gwamnonin biyu sun fahimci cewa abin da suka mihi abin ba zai yiwu ba. Suka ƙara sa sauran gwamnoni suka zo lokacin babu ba tsari a ce za a taso a zo in dai har ba a yadda da a tsaya a yi adalci ba ma 'ya'yan jam'iyya. Aka taso ƙarfe 12 aka sake zuwa, gwamnonin nan suka zo suka samu jagora.
Shi His Excellency Abdulaziz Yari, bayan an zo aka yi alƙawaluka da su, aka yi magana, suka kai ƙarshe cewa a taso a zo. Amma abin da aka ce, saboda ƙaiƙai na siyasa, sauran magoya baya su jira abin da aka tsara, 'yan an zo an yi shi bisa ga daidai, to babu matsala. Duk abin da wakilcin shi jagora ya zo da shi, to kowa ya yarda da cewa ko ya yi ko bai yi ba, an aminta bisa ga jagoranci ne. Aka taso muka baro Kaduna da gwamnonin nan, muka zo Bayero. Ana zuwa gidan gwamnati, abubuwan da aka zo da su aka nuna bijire musu. Kuma wanda ya nuna bijire musu ba kowa ba ne, Sanata Ahmad Sani Yariman
Za mu zo ga wannan. A honorable, ina gaskiyar zargin da ake cewa sama ga wata 2 ana bai Abdulaziz Yari, tsohon gwamna, da ya ba da dama a zauna domin a yi irin a cimma irin wagga matsayar da aka son a yi, yaƙi?
Suwa sun ka biɗe shi?
Su akwai su 'yan ɓangaren gwamnati suna zargin cewa shi ya ƙi ba da dama a zauna.
Suwa sun ka biɗe? A tambayar da nan ma
Shi gwamna da kai ne an ce ya nemi ya zauna da Abdulaziz.
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya
Tun da ake wagga magana, ai kai shaida ne, rana ana ta cece ku ce, ni kira ma publicity secretary na Zamfara State, caretaker publicity secretary. Abinda a publicity secretary shine mutum wanda duk abinda jam'iyya za ta yi ko za a biɗe ta, sai an biɗe shi, yana da masaniya da shi. Yace kamar yadda ka tambaye shi, kamar yadda kaka ji, shi ma haka yaka ji, amma a jam'iyyance babu wani nema da an kai musu. To saboda haka wani ya zo ya yi ƙarya ya ce an nemi shi jagora, ai mutum ne. Misali, babu yadda za a yi a ce irin gwamna ya ce zai shigo ga tahiyar ka, in dai an shirya gaskiya, ka ce kai ba za ka so ba. Abin da nake so al'umma su gane, Abdulaziz Yari gwamna ya shekara 8, ba kujerar gwamna yake nema ba. Babu dalilin da zai sa a ce wata karuwa da za ta zo cikin jam'iyya a ce bai da buƙata da ita. Amma abin da aka so a gina abin bisa ga adalci, ga ka'ida, babu yanda za ka ce za ka shigo jam'iyya ka shigo daga za mu. Yanzu misali, nan ƙofa ce exit ta hita, da ka tashi shigo ta kawai sai ka ce sai ka ɗauko tsani, ce ka hau ta tsanin nan, ba mamaki kila sai ka fara rufin ka shigo, kaga dai ka wahal da kanka. Saboda haka ita magana ta siyasa ta gaskiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantsi da wanda raina yake hannu ne, har abada jihar Zamfara ba za a yi taɓa yin daidai ba in dai za a ce wai wani daga sama zai zo ya ma 'yan jihar Zamfara siyasa. Saboda abin da yake nan, in yanzu ka gayyaci mutane ɗaurin aure, ai 'yan Katsina, 'yan Abuja duk za su zo, amma da ƙarshe finally 'yan an kai amarya ɗakin ta, lokacin ango zai gane waye aura, amarya za ta gane wane ne a angonta, wane ne cikin su 'yan Abuja waɗanda ya gayyato, waɗanda su suke gwamnoni na Najeriya, wane ne zai zo ranar da za a ce a yi zaɓe, wane ne zai zo ya shiga gaba. Saboda haka wauta ce ka kasa consultation da 'ya'yan jihar ka, ka ce wai sai ka ce ka ƙetare. Misali, lokacin da aka yi sallah, jagora kwana nawa yi? Aƙalla aƙalla kai dakta kaje ya yi aƙalla kusan kwana 7 cikin jihar Zamfara. Tsakaninka da Allah, ka ji wata magana da an kai related to ana son a yi zama da shi kwana ne 7? Kana duk lokacin babu magana cewa za a koma. Kana mu irin walakantattun 'yan siyasa ne. Tun daga 1999 muna yi, rana guda wani ya zo ya ce ya roshe abin da an ka daɗe da shi. Wagga jam'iyya da ake magana ta APC, shi wanda a jagoran, ai kowa ya san cewa ba APC gwamna ba ne. Yana gwamna, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Ko da ya zama shugaban ƙasa, ya isko shi da kujera ce ta gwamna. Kuma majar da an kai lokacin da yana chairman na Nigerian Governors Forum, shi ne ya kawo gwamnonin 'yan arewa da damar da Allah ya bashi na ya nuna musu mahimmanci a yi haɗaka. A ɓangaren Lagos, in ka cire shi wannan jagora His Excellency Abdulaziz Yari, babu wani wanda ya jagoranci harkar maja ta yi ƙarfi sai Asiwaju Ahmad Tinubu. To saboda haka iri ne, ba wai mutum ba ne wanda ake magana ko da an kai siyasa guguwar mai girma shugaban ƙasa na yanzu ta kawo shi, shi bai cikin wanda guguwa ta kawo. Al'umma da suka son shi su suka kawo shi, aka isko shi, kuma aka ga cewa maji yan ai za a samu ci gaba, aka yi wannan haɗaka da shi. To kaga ya wuce irin jagoranci ne a ce rana guda wasu su je su shirya abu daga Abuja, su bar jihar su, su bar mataki na mazaɓa, su bar mataki na local government, su je su ƙetarke, su je su yi zama da wasu, wasu su zauna da mutane, ba a yi bahasi da mutane ba, kawai a zo kara zobe, kawai a ce an ba wane zai shigo jam'iyya, kawai sai ka ce to shikenan, sai ka zo hilin taro. In aka yi haka nan kenan an mai da mutanen waɗanda suke da structure, an mai da su Shashasha zan kira ma ko abin da ma ya haka an mai da mutane ba su san abin da suke yi ba.
Honorable, shugaban riko na jam'iyyar APC wato Mai Mala Buni ya ba da shawarwarin, ko kuma in ce ya sanar da rusa shugabannin riko na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma ya bayyana jam'iyyar APC a jihar Zamfara, gwamna Matawalle a matsayin shine jagora ko kuma shine wanda yake shugaba a jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara. Ya kuka ji da kuka ji wannan mataki?
Wannan mataki da shugaban riko ya yi ai abu ne wanda baya da hurumi. Kuma a matsayin shi tunanina na ya taɓa yin sakatare na jam'iyya na ƙasa, so ina tunanin in ba wani personal interest ya shiga ba ga abin da aka taho za a yi, ba mu ma yi tunanin mu je ya hurta wa'annan kalamai ba.
A yana matsayin shugaba?
Saboda yana matsayin shugaba.
Shugaba na zai iya yanke hukunci.
Abinda ya sa a'a, ai ita harka ta siyasa ba haka kawai kara zube aka yin ta ba. Ko menene na duniya akwai criteria kuma akwai format wanda ya kamata mutum ya yi putting point wanda in yayi mabiya za su yarda da shi. Yanzu misali ne an ce an rosa jam'iyya a mataki yau shugabancin na jam'iyya, ai abin da mutane ba su fahimta ba, akwai wata magana da shi jagora ya wadda dunkulalla wadda nake so yanzu in fahimtar da waɗanda ka saurare na ita, shine duk gwamnan da yake kai inda ake da gwamna, to wannan gwamna shine shugaba na jam'iyya a mataki na jiha.
Shugabancin jam'iyya matakin jiha.
Amma not knowing mutane su gane ba irin wanga aka nuhi ba na shi gwamnan Matawalle. Abinda shi jagora yaka nuhi, saboda lokaci kila bai bashi ba ya warware mutane su gane abin da aka nuhi. Shi wanda an ka zaɓa a surutun elected ga jam'iyya, wanda aka zaɓa 'ya'yan jam'iyya suka zaɓa, ke ga mandate ɗinsu na sun yadda da cewa wannan mandate ɗinsu da suka zaɓa zai zama shine jagoransu. Jagoransu ne na mulki, jagoransu ne na siyasa. Mu gwamna Bello Matawalle mu ba mu zaɓe shi ba a return elected gwamna. Wanda muka zaɓa a return elected gwamna wanda yake da vote 534 shine His Excellency Muktar Shehu Kogunan Gusau, wanda kowa ya sani an haɗe shi a return elected daga INEC. In shi ya shigo mun yadda da cewa shi ne zaɓen mu ko mun yadda da shi ne jagora. Amma wannan a matsayin kuma da Allah ya bashi na cewa yana gwamna, yana matsayin shugaba na kowa. In ya shigo ta criteria da ta kamata, mu 'ya'yan jam'iyya za mu gamsu da cewa ya shigo.
To ba ku ganin ba shi ya yanke wannan hukuncin ba daga can sama?
Harka ai abin shine nake faɗa maki, ai kuskure ne aka samu, saboda shi wanda ya yanke hukuncin ai babu shi, duk abin da babu ga doka wani bai kawo shi. Duk magana gada kika je an ce wane ne jagora, wane ne jagora, magana ce wadda ake yi ta Hausawa. Amma na ba ku dama in za ku gayyato wani wanda ba ni ba, wanda yaka ikirari duk wanda a gwamna shine jagora na jam'iyya, ko shi misali shugaban riko wanda ya ce yana in yana da hurumi na ya roshe, ya kawo mana cikin kundin tsari na jam'iyyar APC inda ta ce ana iya roshe 'ya'yan jam'iyya saboda wani bako ya shigo. Saboda haka in ma mutane suka kalli abin to za su gano in ana haka siyasa ba ta da amfani.
To honorable,
Mutum ne misali ya shigo gidanka ya isko ka kana gina gida misali tun daga foundation har ka kai linta, har ka yi ka kai headquarters, har ka yi rufin, ka gina, ka yi komi, sai a ce ya taso yana da buƙata da gidan nan naka, shi ka buƙata gidanka ne kawai, sai a ce ya shigo ya taho nan take sai a ce ya ka bi shi.
To inda girma da arziki ba zai yi haka nan ba.
Eh, ai abin da nake faɗa miki, ita siyasa tsari gare ta. Tsarin siyasa ba irin tsari ba ne wanda za ka zuwa ka yi kwasar karan mahaukaciya ka ce kawai a bika a bika.
Mahaukaciya ko a karya ba gaba.
Saboda abin da nake so in gaya miki, akwai zargi. Ni yanzu magoya bayana in ban tara su ba sun ka gana shiga cikin haɗaka da gwamna Matawalle, gano za su yi akwai wani abu kila wanda an ka bani ko wani alƙawari da an ka mai. A yanzu misali akwai waɗanda na bi shi, waɗanda can da ma ana tunanin raba ƙafa sun kai, kuma alƙawaluka an kai an ka ce za a ba su muƙami. Ga wata hauka ma da muke ji, akwai inda ma suke tunanin za su maka ma mataimakin gwamnan laifi don su dawo da wa'yan ga wa'anda suka shiga suka yadda su yi haɗaka da su, su ɗauki matsayin su ba su. Saboda in ki duba a PDP ma ai ba kowa da kowa ya bi ba.
honorable, a cikin zargin da su 'yan jam'iyyar PDP da suka tsallako jam'iyyar ku suke shine ku kuka fara haddasa wannan hitinar wadda yanzu wutar take ruruwa a cikin jam'iyyar APC, domin babu dalilin da zai sa za a karɓi mutum mai girma irin gwamna, dubin gwamna da ƙarfin gwamnati a jam'iyyar ku, ku tarki taro wata jiha ku tsallake ku bar jihar ku, bayan ku ya kamata ku tsaya ku karɓi gwamnoni, a karɓi gwamna a cikin jam'iyyar ku ta APC.
Shin ina gaskiyar cewa da gangan kuka yi wannan don ku haddasa wannan matsala?
Ai abin da ni gaya ma, wagga magana ce kamar za mu dawo da ita, ba don ita muka fara.
Ba dawowa ba ne.
Abin da nake so ka gane, taron Kaduna an kira shi ne da kyakkyawan zato.
Abinda suka ce, me yasa Abdulaziz bai dawo Zamfara ya kira taron 'yan jam'iyyar APC?
Wannan kuma babu wanda adda hurumin da zai ce ma ga inda ya kamata ka zauna ka yi taro.
Eh, amma siyasar Zamfara ce, ai Zamfara ya kamata a yi ta.
Amma abin da nake so ka gane, shi jagora ya riga ya san al'ummar jihar Zamfara waɗanda an mabiya ne, mutane ne waɗanda suke da kima, kuma duk abin da zai sa ga lokacin yadda mutane suka yi ta jin raɗin raɗin ba a yi musu bayani ba, a ce a zanna da su cikin jiha, to wani abu yana iya shiga, saboda su ma suna can suna tarurrukan su da nasu mutane, kuma a ce mu ga mu can mun tsira. To saboda a samu sanity, a samu kwanciyar hankali, sai ya ce a ɗaga. Kaduna kilomita nawa ce? In an cimma matsaya ai dawa za a yi. Shi da an ka cimma matsaya na ne ya taho bisa ga ya wakilci sauran waɗanda a can, ai ya taso ya taho ya zo Zamfara.
To idan ka saurari kalaman tsohon gwamnan jihar Zamfara, jagoran ku Abdulaziz Yari Abubakar da distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, bayan sun kammala taron da suka yi da gwamnan Kaduna Nasiru El Rufai a Sakashim House Kaduna. Ya fito ya ce shi bai aminta, haka shi ma Marafa ma ya ce ba wanda isa duk duniya ya rusa shugabancin jam'iyyar APC, ba ma wai Mai Mala Buni ba, don bai da hurumi. Sannan Abdulaziz Yari ƙarar ya ce za su ci gaba da mu'amalolinsu da shugabannin jam'iyya waɗanda sun sani har sai lokacin da aka yi zaɓe, aka zaɓi sababbin shugabanni. Shin kana ganin wannan bai alamta cewa yanzu za a samu shugabancin jam'iyya gida biyu a jihar Zamfara?
Eh, ai abin da yake nan, dakta, an ci misali an rusa jam'iyya, to an rusa ta an ka ban musu a ita.
To ba mu sani.
Misali ne. Ka rusa jam'iyya, yanzu mu membership registration, ka san wahalolin da aka yi da kwanakin da aka ɗauka ana ba da shi.
Shi ne ce ba mu sani.
In yanzu ka ce ka rusa jam'iyya, su waɗanda ka ce ka ba alhakin cewa su ne jagora, misali kamar gwamna.
Ai ba a naɗa ba. Ba a naɗa shugabannin jam'iyya ba na riƙo.
Misali, ka saurara ka ji, an rosa misali, so yanzu in an ka bar jam'iyyar kenan ba a running affairs na jam'iyya, tunda kullum akwai abubuwan da suka tasowa, za a batta ni kara zube.
To.
Misali ne.
Na fahimce ka.
Ka fahimce ni? Kana su wa'anga 'yan jam'iyyar da aka magana an rosa, duk abin da ka sani na jam'iyya yana hannunsu. Yanzu rashin ci gaba ma ga ƙa'ida ta jam'iyya, in mutum zai yi wanka, ai ana ganin yana ɗaga membership registration. Kuma wallahi har abada ga tarihin siyasa kowace iri ta, wallahi duk baka da membership registration, wallahi ba ɗan jam'iyya kake ba.
Ba ɗan To amma an ba shi tuta.
To ai tuta daban. Tuta ko yanzu ga hanya nan ne, in ka zo nan ne wurin round din tudun wurin ga ina sayan tuta wallahi in baka.
Ta APC?
Eh. To mice ce ba kyalle ba ne aka sai a abin ga, amma membership card bambance shi da tuta. Tutar da an ka bashi tana da serial number?
Ba ta da.
Tana da akwai wani abu, wani information da take ɗauke da shi wanda ka nuna daga mazaɓar da kai hito. Wanga membership registration bai nuna mazaɓarka, bai nuna polling unit ɗinka.
Duk yana nuna.
To wannan tuta bata da bambanci da kyallen na wanda aka goge mota wallahi. Wanda zaka ga kawo Wallahi bata da bambanci da shi.
Wanda tutar da an gama mata wallahi. To.
Saboda kowa na iya sayan wannan kyallen black ɗin ya je ya ba da. Amma abin da a gaskiyar magana, inda an so gaskiya, kamata ya a ga ciyaman ɗin shi na mazaɓa tai, a ga ciyaman na runhwatai, a ga abin nan, a ga party chairman na ƙaramar hukuma tai, su zo su tabbatar da cewa lallai ya dawo, su ɗauki registration su bashi, kuma a sa suna ne cikin manifest.
Chairman na Rohwa. Chairman na ƙaramar hukuma. To an riga an rusa Eh.
Abinda nake so ma ka gane, to shine nace ma abin shirme ne. To an riga an rusa su ga yanda ya ce, wanda ya ce tunda ba doka ba ce ya bi. Saboda haka kamar yadda ka ji maraho ni kai na ta wannan rosa jam'iyya da an kai bai da bambanci da labarin banza, labarin iska, labarin tasha, labarin tasha, labarin banza, labarin teburin yan shayi.
To. Har yanzu kuna kallon su Lawal M Liman Gabdon Kaura a matsayin su shugabannin jam'iyya.
Kwarai ko mu su mun ka sani. Saboda abin da ya kamata a tsaya a yi na jam'iyyar wanda ka iya sa a samu haɗin kan ba a yi shi ba.
Idan su Mai Mala Buni sun kira recognizing ɗinsu tun da ya sauke su, ya za ku yi?
Yawa, in ba shi ɗaya jam'iyyar APC ba.
Amma shi ya shugabanta.
In shi a shugabanta, amma kuma akwai waɗanda a attach da shi. Saboda haka ko shi za a dawo mai da hankali ne. In lokacin akwai wani abu da ya shiga sanda ya yi wannan magana, za a dawo mai da hankali ne ya koma ya bi tsarin abin da doka ta ce. Saboda inda akwai abin ga doka ba za a ce komi ba. Kuma abin da nika so ka sani, ni yanzu nan matsayina na baban gida, ina da right wallahi tallahi, in national APC bata ma adalci, wallahi ina da right din da zan tai kotu.
Ƙwarai.
Ina da wannan right din ni a matsayina mai shekara 42 duniya.
Ƙwarai. Jam'iyya.
Ina da right na ɗan jam'iyya, ina da komi na jam'iyya.
Ko membership card da an ka bayan na farko wanda za ka ga majority ba su da shi, ni ina da shi. Wanga ma cewa an kai a sabanta. Kuma ka sani wannan membership card din wallahi shi a komi. Saboda ko ga manifest din, booklet din da za a zo da shi, sai kaga hotonka gare shi. Saboda haka yanzu wani criteria sun ka cika wadda a shari'a wanga abin ma To ai mi zai sa a yi abu cikin ƙwararren lokaci?
Ba ka ganin ƙwarewar lokaci ne?
Maganar da aka yi wata 4 ana yin ta yanzu ina faɗa maki, shi kan shi mataimakin gwamna abin da yake koka cewa cikin kwana 1.5 aka faɗa mashi.
Tunda zaɓen nan akwai shekara 2 gaba.
Ke ga abin da suka so su mai da siyasa, suna ma son su mai da siyasa walakanci, wanda mu mun san yancin mu. Kuma har abada wallahi an ba a yi abin da addini, wallahi ba a ganin abin da addini gare mu. Don mutum ba halittar mu yayi ba, mutum bai busa mana numfashi. Wallahi har abada wallahi Zamfara ba za a taɓa yin abin da addini ba wallahi in ba a dawo mu tsarin gaskiya ba. Saboda inda siyasar mu ba mu riƙe amana ba, so nawa gwamnati take neman mutanen mu su su yi wanka ba, saboda ba su gamsu ba su suka yi wankan ba. To saboda haka inda a ce abin duniya yake sa a yi, saboda su abin da ya kawo su kowa ya san, don suna tunanin ba su iya cin zaɓe ne ga tasu jam'iyya. Saboda in ka yarda da gidanka gidan ƙwarai ne, don me za ka bari ne ka yi wani wuri?
Amma kuma babu laifi ga wanda zai haɗu a haɗu tsintsiya ɗaya don maɗaurin ka ɗaya.
Ba laihi ba ne, amma da duk abin da ke gani ga ɗan siyasa yana da manufa. Kuma ina so in faɗa maki, billahi allazi la ilaha illa da babu aqida a ƴaƴan jam'iyyar APC na Zamfara, da gwamna Matawalle ba har sai ya shigo cikin ta ba, da duk ƴaƴanta sun bi shi. Saboda mutum ne wanda ya kaso kullun ya jawo ɗan adawa, ba ta waɗanda sun kai PDP tale-tale bace shekara 22 da na wuce. Abinda shi an na tashi siyasa ya jawo ɗan adawa ya dawo da shi, to da ba yanci ake yi ba, da yanzu ko ba yanda za a yi ma ya yi tunani ya zo APC, saboda kowa da mun bi shi.
Alhaji Sani Abdullahi wato Wamban Shinkafi ya yi kakkausar magana ga gwamna wato gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i da ya guji katsalandan akan harkokin siyasar Zamfara, domin yana dubin shi a matsayin shi ne shugaba wanda zai kawo maslaha akan zaman da za a yi, kuma sannan sai ya zama shi ne wanda zai zauna ya tarwatsa jama'a.
To la wannan tambaya saboda an riga dai an kawo ta Sani Shamba, ni ganin nika ma capacity siyasa ta yi, ki saurara ki ji, capacity siyasa ta yi, ni bai kamata wallahi in yi magana ba.
Ba mamaki shi yana da wata yana da wani
Ɗan takarar gwamna ne fa karo uku,
Saboda dalili to dan takarar gwamna na banza,
takara shi ne
karo uku, karo uku
mutumin da bai iya cin ruwa tai, mutumin da bai iya cin ruwa tai, ga sunan ruwa tai nan in gaya ma.
a Shinkafi.
A Shinkahi ga sunan ruwa tai, abin nan fegen gara 004, mace ka kada shi Nafisa Garba.
Mace?
Mace Nafisa Garba ka kada mai Shamba. Takarar gwamna da ya kai ba kuɗi ba ne ya kai an suwa ga inyamurai. Shi a ciyaman nata na jam'iyya, shi an mataimaki ya zaki ce ina da tabbaci
ba ka da wannan tabbaci.
To ai zargi ne kai ba
mana. To sana'a mi gare, sana'a mi ya kai?
Zargi eh
In ke san sana'a, wanda ya san
amma ka ji ga bayanai na ya faɗa cewa
ya lissafa
sana'a tai,
ina zuwa
mutane.
wanda ya san sana'a tai, shi Sani Shamba wanda ya kai ya faɗi.
ga bayanan shi sadda zai canza sheka ya faɗi cewa aka ji ai ya faɗi cewa shi gadon kasuwanci yayi.
Yanzu bari mu koma kwashin ɗin da ki bani. Eh.
Ko kaga in muka dubi wannan za mu ce kila bayan siyasa yana da wasu abubuwa ne.
Abubuwa sosai.
Amma yanzu tambayar da take yi, tambayar da take yi, me ya laifin El Rufa'i da kake ganin shi Wamban Shinkafi?
To ni dai abin da ni sani, abin da ni sani, gida yawa yanzu misali inda zaki gano maganganun mai APGA ko in ce ɗan APC kwana biyu misali, ai ya El Rufa'i ya wuce state ɗin shi. Na farko ko shugaban ƙasar Najeriya ya yadda da El Rufa'i dattijo ne. Na farko yana cikin elders na jam'iyya na Najeriya, wanda ba tarihin Najeriya bai cika sai an ambaci sunan Nasiru El Rufa'i. Na biyu, bai cikin gwamnonin da shi mai APGA yake da ilimi na siyasa ko na boko wanda zai iya cewa ya shiga abin da ba daidai ba. Saboda akwai wani abu da aka so mutum mai yanci ya zama. Yanzu kamar misali irin mai APGA, ya kamata a ce in mutumin da addattijo ne, so mutane su tuna wasu abubuwa da ya baya sai su alakanta maganganu ne da na yanzu. Mutum ne wanda ya ɓata wanga gwamna wanda ya biya yanzu ya kai mahwadanci. Billahi lazi la ilaha illa huwa, inni attare da Matawalle ka lokacin da ya kaskantar da shi ya ce barawo ne, ya ce ya ci kuɗin makamaki. Duba duk tirka-tirka gada aka yi a jihar Zamfara, abin da wa ake magana ya za a yi a samu tsaro.
Ba lallai haka ne ba, yana
Ki saurara ki ji, ki bari in sauka.
Ina zuwa, ba shi ya sauka, ba shi ya sauka.
Yace ya ci kuɗin makamai, ya kamata EFCC da ICPC ta kai shi gidan yari. Ya yi tozartar da shi, ya alakanta shi da ɓarawo. Yanzu ya dawo yana yabo ne. Aka sa su suka yi kwamiti na maganar tsaro, Suka ba da rahoto, ni da bakina da nashi ya gaya man cewa in ba a yi implementing rahoton su ba, zai gano ba gaskiya aka yi ba, kuma shi abin da yake yana yi don al'umma ai bai yi ba. Kuma ni ya faɗa man jagora wanga Abdulaziz Yari kan ya ƙi ba shi kuɗi duk lokacin da ya hito takara ta yana jayayya don ya ɗan kira shi irin harkar ƙarami da babba ya samu abin da ya bashi. Ya faɗa man a Supreme Court case ɗinsu na ƙarshe na 2015 da Abdulaziz ya koma gwamna, ya kashe kuɗi ga lauyoyi sun yi miliyan 40 yanda ya ce na ƙarya, don na san bai da su. Amma Abdulaziz ya kasa kira ne ko ya ji abin da ya kashe ya bashi. To Abdulaziz ba bai alaka da irin shi mai siyasar turuwi, mai siyasar da ba ta yanci ba. Abin da ya sa ni ce miki siyasar da mai APGA ya kai ba ta yanci ba ce. Yanzu shekara ta 20, shekara ta 20 yana cikin jam'iyyar APGA. Don Allah, mai tasirin dan siyasar da bai iya cin rofa a matsayin ki ko ke da ba siyasa kika yi, kina aikin jarida, wace irin daraja ga ɗan siyasa? Akwai ɗan siyasa fa wanda the whole local government yana iya kawo ta, akwai ɗan siyasa da the whole mazaɓa yana iya kawo ta. Kai ku mace Nafisa Garba OOPO ita ka kare kai a garin Shinkahi. Tarihin Shinkahi bai taɓa kaɗa ƙuri'a ya yi makin ɗinta ba. To saboda haka mi ai wa'anda ma ya ka ɗauko ma gwamna Matawalle ya kawo mai 50-50 suke yi da su. To saboda haka ya kawo wai magana wai El Rufa'i yana katsalandan. El Rufa'i gwamna ne na jam'iyyar APC, kuma inda bai da amfani, me yasa da suka taso shi caretaker national chairman din suka haɗu da shi suka zo gidan jagora Abdulaziz Yari daga Kaduna aka taso aka taho da shi? To in bai cikin komi bai iya yin magana komi, me yasa ya taho?
Shi ya shugaban Aiko ma.
Kana saƙon da ya bayar, ai ba yana magana bane ma a madadin shugaban ƙasa ce, yana magana a madadin gwamnoninsu na APC. Za a zauna a fitar da tsari wanda ba za a cutar da kowa ba. Wanda duk kiga bai goyi bayan haka nan ba, to mutum ne wanda ba ci gaban jihar Zamfara yake buƙata ba. Ko yanzu so aka a zo a kawo wani abu wanda za a ce a rabu, a ce wa'anga suna wanga gehe, wa'anga suna wanga gehe, wanda mu ba fatan mu kenan ba. Kuma jam'iyyar APC, kamar yadda wai suke tunani, jam'iyyar APC da mu da jagora 100% muna nan hammadi, saboda bai yiwuwa ka gina gida wani ya isko ka gidanka ya kore ka wallahi.
To yanzu bari in yi ƙari bisa ga tambayar da ta yi. A cikin jawaban shi na taron manema labarai jiya, ya yi kira ga shugaban riko na jam'iyyar APC da ƙasa da ya gaggauta kora Abdulaziz Yari da Sanata Marafa cikin jam'iyyar APC, saboda mi sun ƙi mutunta umarnin uwar jam'iyya wadda shi Mai Mala Buni. Shi idan yau aka kori Abdulaziz Yari da Marafa, shin za ku tsaya APC ko za ku bi su?
Wai tashar iska kenan. To kai kana ganin Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Marafa ga nan ko siyasar national suna koruwa balle ta Zamfara?
Kana ganin Tsaya.
Kuma a kore su, saurara. Shi wanga ma da yake magana, shin yana ma da kati na jam'iyya?
Daga tutar shi.
Yana da kati, ko katin jam'iyya yana da?
Ya ɗaga tutar shi.
To tuta Na faɗa ma tuta ba komi bace, dakta.
APC.
In tutar ka son ta kakai, in je in sa yanzu a ɗauka ta in baka.
Buƙatar ta.
Ni abin da nake ma magana ga siyasa, a baka membership ka wanda an ka yi documenting, wanda da record naka na cewa kai dan jam'iyya.
To wai yanzu yan kori Abdulaziz, za ku bi shi?
Wa zai iya kora ta ma?
Bai koruwa.
Bai koruwa.
A siyasar
Babu wanda ka iya kora Abdulaziz Yari siyasar APC ta Najeriya, ina gaya ma. Saboda shi wanda ya ka faɗan haka nan, ai shawara ce ya ka faɗi, ya ba da shawara, ya ba da shawara, ya calling attention ɗin shi, shi shugaban riko ya dawo ga abin da a daidai.
Ne, ba ma shawara ba.
Wani daga Abuja bai mana siyasa Zamfara wallahi. Saboda yanzu haka, yanzu wannan duk taron da sun kai, ka kalli mutanen da a cikin taron, wane ne a BIP wanda ka sani jihar Zamfara wanda an material ga jihar Zamfara wanda ya tai taron?
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Nan Ba, inda yake mana fashin baki akan dabbarwar canjin shekar gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle daga jam'iyyarsa ta asali ta PDP zuwa jam'iyyar APC, da kuma abubuwan da suka bijiro bayan canjin shekar, da kuma a hangen shi makomar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Damba, jigo kuma ahali a cikin gidan siyasar tsohon gwamnan Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Muna tattaunawa ne akan canjin shekar gwamna Bello Matawalle daga jam'iyyarsa asalan ta PDP zuwa APC, da kuma abubuwan da wannan matakin ya haifar da makomar APC a jihar Zamfara, la'akari da irin tirka-tirka da cece kucen da ya dabaibaye wannan canjin shekar. Yi tambayar ki sannan ni itawa kusan sai mu rufe.
Honorable, ka ji kalaman tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, musamman na gorantawa duka gwamnoni cewa dukkaninsu yaransa ne, kuma ya dace su yi masa biyayya gare shi, musamman ya faɗa ƙarar cewa shi uba ne ga tsohon gwamna wato Abdulaziz Yari. Me za ka ce a
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da aka mini daidai wannan gaba. Saboda akwai lokacin da na zo nan ina program, dakta yana kohon baki na cewa wai wurin ba da registration ya tara mutane ba a bashi ba. Na gwada mai dalilin rashin bashi saboda antifati issue da ya kai. Na gwada mai ko zaɓen Bakura da aka yi, mutane yan PDP da posted PDP a gida nai aka aje su. Na ce mishi ga ƙa'ida ta jam'iyya, in an ka gano mutum yana antifati, daga cikin abubuwan da ka sa a kori ma mutum daga jam'iyya, antifati issue yana ciki. Kamar antifatin da mai APGA ya yi na shiga cikin haɗaka ta abin da ta gwamnati. Shi gaskiya adalci, babu ran da za ka shigo ka yi haɗaka da gwamnatin da ka san ba da kai an ka kafa ta ba, in dai kai wani party holder ne. Saboda haka ka lokacin abin da ya sa ni ji daɗi don yanzu in ba dakta ansa abin da na kwaɗi wanda yaka ganin ba daidai ba. Kai ne in hak jam'iyyar APC kaka nuhi tsakaninka da Allah. Aka zo an ka ta samun matsaloli waɗanda aka yi harka ta G8. Ka koma kowane ɓangare kana rura wuta cewa kai a gwamna gada ka yadda da wane da wane suwa suke, ka ce ka zauna ka yi sulhu da su. Ai alsulhu hairan aka ce. Lokacin da aka je Christian Merit, ranar da gwamna aka je da ne aka tara waɗannan mutanen na G8 aje a yi sulhu da su. Shi ya ce gada a yadda a yi sulhu da su. Shi Yariman Bakura. Kana shi ka komawa ya faɗa musu Sanata Marafa cewa ga abin da za su yi. In yanzu za a kira nan injiniya, yanzu bari in faɗa miki, in yanzu za a kira injiniya, wallahi billahi la ilaha illahu abin da an kai ni.
To amma wannan zargi ne ko kai ka tabbatar da shi, baban gida? To shikenan. Ci gaba, dama muna son ka tabbatar da maganarka.
To in yanzu zaki yi hira da injiniya Ibrahim Shehu Bakauye, zai faɗa maki in so dubu za a yin alaƙa, in dai yana ciki to yana iya haƙura da ita. Saboda shi ma ya ta haɗa shi ga wannan lokacin da Abdulaziz kamin ya gano wane ne shi. To abin da zai nuna maku cewa abin da yake nuhi ba gaskiya ba ne. Gwamnatin ga tun da an ka fara ta da an ka samu wannan matsalar, muna Saudiya. Ni na je Saudiya, ina Dubai ranar Laraba, na tashi daga Abuja, ni bar Dubai ranar Alhamis, ni sauka Madina. Ranar Friday ina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka Supreme Court ta yanke hukunci cewa a ba Matawalle. Da aka sa lokacin da za a rantsar da shi, ai ya baro Saudiya, in na yi mai shi ƙarya, duk inda zai iya ƙalubalanta a ƙalubalance ni, ni in kare kaina. Ya dawo Najeriya da ne cewa zai tai wurin rantsar da gwamna Bello Matawalle. Amma daga cikin wasu suka ba shi shawarar cewa ga yanzu ba a iya tunanin cewa akwai gudunmuwarka cikin harkar ya zama gwamna. Saboda ga wata majiya an ce har Congress ya yi mai cewa wanga abin da an kai ya kai ƙarshe ne saboda a rasa mulkin gaba ɗaya, mulki ya zama an bashi. Da ƙarshe ya kasa zuwa wurin taron, ya sake komawa Saudiya. Akwai wanda ya kira ya zo biɗa a hotel guda da muke aljun, mun je Jidda mun dawo. Shi Sanata Ahmad Sani ya sa abin da nika faɗi in ƙarya ne, kuma billahi lazi la ilaha illa wanda ya kira din ni tare da shi mun ka je hotel din. Amma dai ni da za a magana ni nace ban iya shiga don ban ko son in gane a kuma Saudiya.
Subhanallah.
Saboda na san duk abin da zai faɗi ba abu ba ne wanda an na gaskiya. Ya ce ma bai zuwa, ƴan uwa sun ka ce bai yiwuwa, ya ce ko baka zo ba zai koma ya same ka. Ƙarshe da duk abin da suka yi magana maganganu ne waɗanda ba na gaskiya ba. Kana in ƙara gaya miki wata magana, His Excellency yana gaya mini shi Muktar Shehu Kogunan Gusau ya ce shi da kai ne 2 years da ake cewa an ba a waɗi da wuri ba na cewa za a tsaye da shi, ya ce 2 years ago a Arafat Ya faɗa mashi cewa ga yayi magana da kowa, shi zai takarar gwamna 2019.
Shi Yarima ya faɗa muku?
A Arafat ya gaya mashi. To ke ga magana cewa Abdulaziz bai mai biyayya ba, 100% biyayya duk wadda aka yi, wallahi babu wadda Abdulaziz bai mai ba. Mun saba mu tashi Abdulaziz yana gwamna, tahiya ta kama da Yarima, billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdulaziz bai taba yadda a aje shi gida ne ba ba tare da a aje Yarima ba. Kuma ki san ƙarshen biyayya, lokacin da aka zo kamin a ce Gabdo ne ciyaman, an zo za a yi congress, ya ce bai da interest. Da aka zo wurin filin congress sai aka ce, ya ce a bashi nasa ya gani, sai ga wannan treasurer na yanzu na jam'iyyar APC, Babangida Turnuku, sai ga shine aka sa a matsayin chairman na Na APC.
Na APC.
Sai ce a'a, ai bai yiwuwa a sa shi saboda yana da matsala da shi kaza da kaza. Mai girma Abdulaziz ya ce mishi, mai gida, shi yasa ni tambaye ka in kana da interest, ka ce babu, kuma gashi yanzu an yi abin ga kuma ka ce kaza. Ya ce to babu matsala, duk yanda kaka so ka waɗi. Ya ce shi bai da interest ɗin komai again, duk wanda za a ba a ba a zan dai wannan baban gidan ba a bashi ba. So mutumin da ya yi ma haka ga harkar jam'iyya, tsakani da Allah mi an rashin biyayya? Kujeri da umara da lalura ɗiya ne na karatu da mi, billahi allazi la ilaha illa hu, ko wanda ya haihi Sanata Ahmad Sani Yarima Bakura, ko wanda ya haihe shi, billahi allazi la ilaha illa, sai dai a ce don haki na an haihwai, amma har ya koma ga Allah, wallahi tallahi babu gwamnan da zai bi Zamfara ya yi mai halaccin da Abdulaziz ya mai da kawaicin da ya mai. To menene magana ta rashin adalci? Amma in ki kula da ba jam'iyya ya bi ba, bai tausaya ma 'ya'yan jam'iyyar APC da masu ciki da tsohi da sun ka wahala suka hita, aka ɗauki mandate ɗinsu aka zo aka ba jam'iyyar PDP, ya ci gaba da shiga cikinta, kuma ƙarshe ya na son waye ya jagoranci, wai a ce a dawo cikinta saboda 'ya'yan nan da an ka ci amana su, wa'anda an ka zalunta, su zama su ba kowa ba ko 2023. Shi a plan ɗin shi.
Sai baban gida, wannan bai sa a cewa ku dai wai miya matsala ku da Yarima?
Shi ne matsalar da kaka magana. Akwai abin da ya yi matsala wanda ya yi abin da na gaya ma. Ya za a yi ina yin ka tsakani da Allah, kai ba kai na tsakani da Allah. Kuma ni abin da nika so in faɗa ma, personal interest ina yake kallo, wallahi ba al'ummar jihar Zamfara ba.
Shi Yarima.
Saboda yanzu a santarar tun da ake a tarihin siyasa, in ba lokacin da Abdulaziz ya ga dacewa a ce mu santarar mun samu gwamna ba, tun da ake tarihin jihar Zamfara, ina wani zone abba ai gwamna ba. To saboda haka yanzu wanga wanda ya kaso ya kawo again, in an ka yi lissahin tenuwa tenuwa, ya zama gaba ɗaya tenoyin da za ka lissawa na tarihin jihar Zamfara, in ba na Mamuda ba shekara 4, santarar ba ta yi komi ba. To mu zaune za mu yi irin wannan abin da ya nuhi ya ce wai kowa bai babu wanda Allah zai maiwa wani abu, dole sai ya zauna gindi ne. Allah shi ka cewa kun in ya ce ka tashi ka tashi. Tasirin da yaka gani, ai al'umma ya kamata al'ummar Zamfara su yi alƙalanci a tarihin jihar Zamfara. Ai yayi gwamna, mun yadda Abdulaziz Yari yaro ne na, amma ga yanzu iskan da ka buga ka faɗa man wa'anda ya yi siyasa da su, ko da yaka magana shi ma yaran wasu ne. Duk abin da an kai mai nan ne da su ɗakin gari da su ruwan ɗoruwa, wanda bai da tarihin 1999 ya je ya faɗi mi abba su yi ba a siyasa.
Shi ma yana da
Kana yanzu yana da uwayen gida irin mai buhu gumi bai sai ce mai buhu yaro ne bane, saboda akwai ko ga siyasa akwai wanda in ka tai sai ka zube ka kasa, wallahi baka isa ka zanna ga kujera ya zauna ba. Ba ya kallon irin wa'annan dattiban yayi magana. Akwai wa'anda a uwayen gidan shi ya sani, akwai wa'anda kuma su adda mutanen ko 1999 da ya hito ba mutane ne bane. Saboda haka adalci na wagga magana ta dambarwar da ake yi ta magana APC, a zanna a bi gaskiya. Magana a bi liman ko a canza masallaci, wallahi bata taso ba. Ba a bin liman kuma ba a canza masallaci.
Ok, kin gama? To, ni tambayar da nake so in ma yanzu, a kaddara cewa yanzu Matawalle mai daraja gwamna ya ƙi aminta da duk sharuɗan da kuka gindaya. Shin za ku bi shi a haka ko za ku bar mai jam'iyyar?
To ai abin da nika so ka gane, ya kamata ka ɗauki magana guda da nimma. Maganan ma a ce babban mai jam'iyya, ka saurara ka ji.
A yanzu na
Maganan mu mu tahi babban mai jam'iyya don bai yarda da sharuɗa ba, ai jam'iyyar isko mu yayi.
An ce shi
To mu tahi ina? To wanda ya ce ai ni na ce bisa ga kuskure ya ce don bai waɗi section ɗin da ni ina so in za ka waɗi abu na rosa jam'iyya na ba wanga, ka ce min section kaza, section kaza na constitution na APC, ba haka aka yi ba.
Kamar jam'iyyar PDP da ta rosa su Tukur Dan Fulani, sakataren ta ya ce sun yi wannan bisa sashe na 33 na kundin
Wanda in ka tai ka biɗi sashen zaka gani. To abin da ya sani ce ma haka nan ba ta yiwuwa.
Ga su jagoran APC na jihar Zamfara na yanzu bagiran da ake, da kuma jagoranta wanda ake ka wanda muka sani shi El Liman na yanzu bagiran da ake, to babu wani hujja ko wani hukunci wanda ka iya sawa a cewa don ba bai yadda da abin da an ka shar'anta mai ba, mu mu bashi, sai dai shi iko ma zai inda ya hito ya koma.
To yanzu za a fasa kowa ya rasa ne again in ya ƙi yadda?
Ai to me an magana a fasa kowa ya rasa?
A'a, na ce in ya ƙi yadda da sharuɗan ku ba ku hita.
To me Me a fasa kowa ya rasa? Zaɓe an ka yi.
Eh mana. A'a, ina nufin inda an ka tinkara. In ya ƙi yadda da sharuɗan ku, kuma kun ka ce ba ku hita, to rigimar ba ta ƙare ba.
To me a fasa?
Ka gami me zai faru?
Shine Ba shi zai faru ba.
A irin abin da ya faru 2019.
Wanga yana da bambanci.
To me zai faru?
Abin da ya faru 2019 yana da bambanci da yanzu. Don mutanen da a ciki in ya ƙi yadda, sai dai ya hita ya ban mana jam'iyyar mu.
Yanzu me zai faru in ya ƙi yadda da sharuɗan ku? Da ya ƙi hita wa shi?
In ya ƙi hita shi kenan.
Ku sai ku hita.
Ba mu hita.
Me an makomar jam'iyyar
Abinda an makomar jam'iyyar APC, mu muna kira ga bamu da baƙin ciki da shigowa te, amma a zauna a bi gaskiya.
Inda mun ka dosa.
Muddin an ka bi gaskiya, za mu abinta kamar yadda ka ji Sanata Marafa ya ce, kai kana da taka buƙata ka taho wurina, ni ina da kila ta buƙata wadda kai kake da gwamnati, mu muke da jam'iyya kuma mu muke da mutane. Saboda haka menene za a ɗauka a ba mu cikin gwamnati, mu ko menene za mu gani wanda za mu iya bayawa cikin jam'iyya? Wannan shine gaskiyar magana.
Kamin mu ruhe abun nan, akwai wani jigo daga cikin ku wanda ya ce yana da kyau ku riƙa gyara kalaman ku, zancen mu adda jam'iyya, jam'iyya ba kamfanin gidan kowa ba ne fa, ba kayan wani ba ne, so ba daidai ba ne kullum ku buga gaba ku ce ku adda jam'iyya.
Abin da ya sa ni ce ma mu A'a, to wannan magana da ya kuskure ne.
Aminu Jaji ya jawo hankalin Cewa ba kamfanin kowa bace.
Shine abin da nika so in ga ma, kamfanin kowa ce.
Ko ba kayan kowa bace.
Bari in faɗa ma yadda ta zama kamfanin kowa.
To.
Ita jam'iyya ba a taɓa ƙirƙirar ta ba tare da al'umma ba. Lokacin da aka zo aka ce za a yi maja, jam'iyya nawa ce ta haɗu da mutanen sun kai maja? To su mutanen ba su a jam'iyya ba. In yanzu za ka zo ka yi magana a jam'iyyar APC, za ka lissafa wani a cikin APC yake, wani cikin APC yake, PDP wani cikin ta yake. To saboda haka wane ne?
Kallon mu, za mu ja akala wannan tattaunawa a wannan gaba wadda muke da Honorable Babangida Damba, jigo a jam'iyyar APC kuma ahalin gidan siyasa Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Honorable, muna godiya.
To muna godiya, Dakta.
Da ka samu dama. Kuma ga dukkanin alamu wannan hira taka za ta iya jawo martani. In buƙata ta bai, za mu sake kawo kanan ɗakin domin kila ka ƙara bayani inda ba a fahimce ka ba.
Ko ka ƙara kare kanka.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo, ni Anas Sani Anka da kuma abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad nake ce muku ma'asala.